Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin shirinmu na ra'ayoyin ku masu sauraron mu. A inda kuka rubuto sakonninku na littafinmu wanda ya kare mai suna Al'adun Wasu. Ni dai sunana Aisha, wacce aka fi sani da Maman Mufida. A yau zan fara da saƙon Sister Khadija Ahmed ne, a inda take cewa, "Masha Allah, this last episode really made me cry a little. Allah ya saka da alheri, mun gode sosai. This novel is really amazing." Saƙonmu na biyu ya fito ne daga Mrs. Sharif Ummu Amun, inda take cewa, "Masha Allah, Masha Allah. Gaskiya mun ji daɗin wannan labarin da kuma faɗakarwar da ke ciki. Mun gode, Allah ya ƙara basira abokiyar hiranmu da ɗaukaka. Amin." Sister Hafsatu Ali ta ce, "Thanks a lot. I have learned a lot from this novel. May Allah bless us all. Amin." Oba Nafi ta ce, "Alhamdulillah, littafin nan akwai darasi da yawa. Allah ya sa mu yi aiki da shi. Aunty Zee, Allah ya saka da alheri." Zainab Musa ta ce, "Allah sarki, very interesting novel. Thank you so much, sister. Allah ya sa mu dace, mu fi ƙarfin zuciyarmu." Aishatu Asmani ta ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masha Allah, Aunty Zee, mun gode sosai. Allah ya sa mu koya daga darussan da ke cikin wannan labari. Amin ya Allah, muna godiya sosai gare ku baki ɗaya." Ahmadu Hawwa'u ta ce, "Allah ya saka da alheri, muna muku godiya, muna jiran ci gaban gobe na. Masha Allah, alhamdulillah, Allah ya haɗa mu a wani labarin. Aunty Zee, muna godiya sosai." Sakon ya fito ne daga Fa'iza Abdulhakim. Aisha Hairat ta ce, "Masha Allah, Allah ya bar mu cikin imani. Sannu da ƙoƙari, Hajiya Zee. May Almighty Allah continue to be increase you more health." Sai saƙon Nazir a inda yake cewa, "Allah ya saka da mafificin alheri." Karima Shu'aibu Bulele ta ce, "To alhamdulillah, Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya a ƙasarmu da kuma ƙasashen musulmai baki ɗaya. Amin ya hayyu ya ƙayyumu. Abokiyar hira, fatan alheri da fatan Allah ya ƙara basira." Sai mai saƙonmu na gaba a inda ya fito daga Aisha Maina, inda take cewa, "Allahu Akbar, Allah ya ji kan Jiniyo. Izzy, you have learned it the hard way. Alhamdulillah Hamza, sai ka gode wa Allah. Allah ya haɗa maka kan matanka, Mr. Oscar ya dawo maka da halak ɗinka." Ta ƙara da cewa, "Allah ya ƙara wa Annabi daraja. Sannu da ƙoƙari Zainabu, Allah ya ƙara basira, jazakallahu bi khair." Hauwa Suleiman ta ce, "Masha Allah, mun gode sosai." Firdausi Ahmed ta ce, "Alhamdulillah, masha Allah Sister Zee, Allah ya ƙara lafiya." Fatima Usman ta ce, "Thanks sister, may Allah bless you." Sai wannan saƙon ya fito ne daga Hauwa Ibrahim a inda take cewa, "Alhamdulillah, Allah ya sa mu amfana da abin da muka saurara. Allah ya saka miki da mafificin alheri ranar sakamako." A'a, abokan hira, ashe ni ma fa zan iya karanta sunayen nan naku da Larabci kaɗan kaɗan in na ɗan har haɗa. Duk da dai gaskiya ni ɗin kan dai wala Larabci je sai Fulfulde da kuma Hausa da siɗɗa siɗɗa. To masha Allah, muna godiya Sister Hauwa, addu'o'in da kika yi ya kamata a ce an karanta saƙon naki, shi yasa na tsaya na zazzara ido na haɗa baƙaƙen na faɗo sunan naki. To muna godiya sosai. Sai mai saƙo na gaba mai suna Alƙasim Shehu Aisha, inda take cewa, "Masha Allah, thanks my sis." Maman Yasmin ta ce, "Masha Allah, alhamdulillah, muna godiya, Allah ya ƙara basira. Gaskiya mun ji daɗin wannan littafin, Allah ya sa mu dace duniya da lahira." Sai saƙon Aminatu Yabi. To, ita ma dai sunan nata da Larabci ne. To, a inda take cewa, "Masha Allah Aunty Zee, muna godiya, littafi yayi daɗi, Allah ya sa mu dace. Jinjina ga Hajiya Batul Mamman." Hajiya Murja ta ce, "Amin, sannu da ƙoƙari, Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara shiryar da mu, ya ba mu haƙurin zama da abokan zaman mu. Amin ya Allah, muna godiya gare ku baki ɗaya." Sai saƙon Sadauki Wan a inda yake cewa, "Masha Allah abokiyan hira, jinjina ta musamman a gare ki ke da wannan marubuciya. Allah ya saka muku da alheri, muna godiya sosai." Ya ƙara da cewa, "Allah ya sa mu yi amfani da irin darussan da ke cikin abin da muka fahimta." Sai saƙon Rukayya Adam Borno Jiji, inda take cewa, "Jinjina ga marubuciyar wannan littafi, Allah ya ƙara basira. Aunty Zee, Allah ya ƙara ƙarfin ido. Gaskiya na ji daɗin wannan littafin sosai. Ni fa sai da ido na ciko da hawaye, amma dai bai zubo ba. Al'adun wasu kan ba abin koyi ba ne ba, musamman a ƙasashen ƙetare. Allah ya sa mu dace." Wannan gaskiya ne Sister Rukayya, gaskiya mutum ba zai biye ma al'adun wasu ba, al'adun namu ma ba komai mutum zai tsaya yana biye wa yinsa ba gaskiya, saboda wasu abubuwan suna ɗan sabawa kaɗan daga koyarwa ta addinin mu. To Allah dai ya sa mu dace. Ya sai Safarawa Abbas kyakkyawa ta ce, "Masha Allah, gaskiya ne Aunty Zee, mun gode sosai. Allah ya ƙara basira don matsayin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam." To amin ya Allah Sister Safara'u, muna godiya. Sai saƙon Alhaji Haruna ‘yan Bala yake cewa, "Masha Allah, godiya ta musamman zuwa gare ki ya Hubbi Zee.
To masha Allah, Hubbi zai ɗin da kace tana godiya sosai. Sai Sister Sadiya Garba inda take cewa muna godiya, Allah ya saka da alheri, sai mun haɗu a sabon littafi. Sai Hadiza TTT ta ce salam, wannan labari ya ƙara min imani sosai wallahi. To masha Allah, haka muke fata, kowane lokaci ka saurari labarin to ka yi amfani da darussan da suke ciki ake fata, ba wai kawai ka saurara abin ya wuce a haka ba. To Allah ya samu dace. Maryam Ibrahim ta ce masha Allah, mun gode, Allah ya ƙara basira. Sai saƙon Hissa Alhissa inda ake cewa masha Allah, jinjina ta musamman a gare ku da ke da marubuciyan wannan littafi. Allah ya ƙara lafiya da basira, godiya mai tarin yawa. Sai saƙon Muhammad a inda yake cewa Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina mu wa nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Masha Allah, na karanta larabcin nan fa daidai kai. To ai kenan haka ake fata, watakila kafin yau in bar Zamrish TV fa sai na dan iya larabcin nan sosai. Kai har da turanci fa, dan naga Allah ana ta farfaso turanci nan, ana ta tuturancewa fa. To ai kenan. Sai saƙon ya Hanasu Abubakar inda take cewa masha Allah, an sauke al'adun wasu lafiya, Allah ya sa mu yi amfani da faɗakar wanda yake ciki, amin ya Allah. Fatima Al-Zahra ta ce masha Allah, mai suna na Zuhura, Allah ya raya Jiniyo, Allah ya ƙara lafiya ke da izi. To masha Allah, muna godiya gare ku baki ɗaya. Sai saƙon Ummi Ummi ta ce Allah sarki Izzatu, Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, ta saka kuka. Allah sarki Sista Ummi, ishiru kin ji, ya haƙuri, ya haƙuri. Ai yanzu kan ta ɗauki darasi ita ma gaba, haba, ai ba sai an faɗa mata ba ma, ba za ta sake bin al'adun wasu ba, Allah al'adun namu ma sai ta yi da gaske kafin wasu ma ta bi su. Sai saƙon Aisha Badaru ta ce masha Allah diya, thank you. Sai Attini Baby ta ce masha Allah, muna godiya tsohuwa, gaskiya labari yayi, Allah ya saka da alheri. To amin, muna godiya. Sai Sista Nana Musa ta ce alhamdulillah, mun gode sosai, Allah ya ƙara lafiya da basira. Zaratu Mansur ta ce masha Allah, wannan labari akwai darussa, mun gode sosai abokiyan shira. Sai saƙonmu na gaba mai suna MDKKD DJJ DJ. To fa. Aka ce masha Allah, Allah ya taimaka maman kirki, labari yayi daɗi. To muna godiya sosai. Sai saƙon Hausi inda take cewa masha Allah barakallah, amma dai sauran larabcin naki na gaba gaskiya ban gane ba. To amma dai kin ji sunanki kuma mun karanta saƙonki. So Usaimin Getti, masha Allah. Sai Sa'adu Umma Amina ta ce masha Allah, muna godiya, muna jiran gobe na. Sai saƙon Nafisa Tijjani Kano a inda take cewa masha Allah, muna godiya Antizi. Allah ya bar zumunci, amin. Abin da kuma muka ji na ƙaruwa Allah ya samu yi amfani da shi, mun gode. Sai saƙon Amina Bahari Nijar a inda take cewa masha Allah, alhamdulillah anti, mun gode sosai. To mu ma muna godiya mutanen Nijar baki ɗaya. Fatima Abubakar Hassan ta ce masha Allah, alhamdulillah, Allah ya taimaka, mun gode sosai wallahi, amin summa amin, thanks. To mu ma mun gode Sista Fatima. Sai Mamu Gwanda ta ce Allah ya ƙara lafiya, muna godiya. Sai Lauli Kadir ya ce to ya yi kyau abokiyan hira, Allah ya saka da alheri, mun gode, Allah ya bar mu tare, sai mun haɗu. Sai saƙon Ummi Ali a inda take cewa masha Allah abokiyan hira, Allah ya ƙara basira, mun gode. Azodola TV ya ce gaskiya abokin hira mun ji daɗin labarin, Allah ya kai mu, masha Allah, a huta lafiya. Sai mai saƙo na gaba a inda yake cewa ko take cewa mun gode sosai, Allah ya ƙara basira mamana, ina son ki, daga Basir Saudiya. To ita ma tana son ku baki ɗaya. Muna godiya sosai. Sai Bara'atu muna godiya ta ce masha Allah, muna godiya sosai abokin hira, Allah ya ƙara lafiya da basira. Sai Ahmad 111 ya ce masha Allah, Allah ya miki albarka, amin ya Allah. Sai Tanimu Karawi ya ce Allah sarki, muna godiya, Allah ya ƙara lafiya. Alima Ibrahim ta ce Antizi, Allah ya saka da alheri, mun gode da wannan littafi, Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyar mu, amin. Sai saƙon Jamila Mas'ud inda take cewa gaskiya al'ada ba addini ba, amma fa sai mutum yana da imani zai tsare mutuncinsa da addininsa, balle in kana tare da Turawa. Allah ya mana maganin abin da babu da maganin shi. To amin ya Allah, muna godiya sosai. Sai saƙon na Khadija TV take cewa Allah ya ji kan Jiniyo. To amin na Khadija. Rahila Ismail ta ce masha Allah, mun gode sosai sosai. May Almighty Allah guide you and protect you. To amin ya Allah, wish you same. Sai saƙon Yusuf Lawan a inda yake cewa kai abokiyan hira kin yi ƙoƙari. Allah ya saka miki da alheri, Allah ya ƙara basira mai ɗorewa. To muna godiya Malam Yusuf. Mai saƙonmu na gaba mai suna BZHSH da kuma HSGH, to gashi dai.
Ya ce masha Allah, Ubangiji ya sa mu dace, ina fatan za a ci gaba littafin gobe na, Allah dai ya biya, muna godiya sosai. To amin ya Allah. Gaba in za ku rubuta da Allah kuna ƙoƙari kuna rubuta sunayenku saboda karanta saƙon naku zai fi zuwa mana da sauƙi, mun gode sosai. Sai saƙon Mala Hassan a inda yake cewa masha Allah, muna godiya da wannan labari, akwai darasi sosai, Allah ya ƙara basira. Sai saƙon Firdausi Salisu ta ce assalamu alaikum, masha Allah. To wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, muna godiya. Sai saƙon Mahmud Hausawi inda yake cewa gaskiya littafin yana ɗauke da faɗakarwa sosai, na ji daɗin littafin. Marubucin littafi Allah ya taimaka, Allah ya ƙara fasaha. Zai kin yi ƙoƙari sosai, Allah ya ƙara fasaha. Amin ya Allah, muna godiya sosai Malam Mahmud. Sai saƙon Asma'u Hima inda take cewa masha Allah, masha Allah, merci. To wannan dai saƙon na san daga Nijar yake, to muna godiya sosai. To sai in ba da amsa da me kenan? Merci, merci kenan. To masha Allah, muna dai godiya sosai. Sai a ama inda take cewa alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya saka da alheri. Antizi muna godiya, Allah ya biya bukatu na alheri. Ta ƙara da cewa a gaskiya na ƙara da wannan littafi wallahi. Yana nuni da haƙuri shine mafi alheri a kowane lokaci, a kowane yanayi da mutum zai tsinci kansa. Zuhura ta yi haƙuri, ta yi biyayya kuma ta ga sakamako. A ƙarshe, Izzatu kuma ta yi nadama kuma ta ga daidai. Allah ya sa mu dace, Allah ya hana mu aikata ba daidai ba, Allah ya kare mana ke anti. Fatan alheri daga masoyiyarki Amira Binti Nasir daga Saudiya, muna jiranki. To masha Allah, wannan bayanin da kika yi gaskiya ne kuma mun gode da wannan lokaci da kika ɗauka kika rubuta wannan dogon comment ɗin, muna godiya sosai. Sai saƙon Kausar a inda take cewa shukuran jazakillahu khairan, sauran larabcin nata kuma in muka haɗu bayan sallan Juma'a zan fassara muku shi, amma dai yanzu barin ƙara gaba a inda na tarar da saƙon Sabitu na faɗa inda yake cewa masha Allah, mun gode, Allah ya saka da alheri don alfarman shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara lafiya abokiyar hira. To abin ya Allah, muna godiya a gare ku baki ɗaya. Sai kuma saƙon Hajiya Firdausi a inda take cewa masha Allah tabarakallah. Ta ƙara da cewa gaskiya wannan littafi ya burge ni sosai matuƙa, sai dai mu ce Allah ya saka muku da mafificin alheri da wanda ta rubuta littafin da kuma mai karantawa wato abokiyan hira. Mun gode sosai, Allah ya ƙara basira abokiyan hira. Jamila Rabi'u ta ce Allah sarki Izzatu, an zama malama. Gaskiya Zuhura mata ce ta gari, Allah ya samu dace. Anti Zainab, Allah ya saka da alheri da ke da marubuciyar wannan littafi, muna godiya. A gaskiya Malama Izzatu ta canja, ai yanzu ta tashi daga Anti Izzi, ai sai dai Malama Izzi gaskiya. Masha Allah, masha Allah, duk da dai na ga ita Zuhura bata yi mata wannan katon loma da take ba lokacin da suke cin abinci tare da cokali ɗaya. To kin ga nan ma ta yi ƙoƙari, ita ma ta ƙara wayewa, ta ƙara zama 'yar gari kenan. To masha Allah, sai saƙonmu na gaba a inda ake cewa masha Allah abokin hira, mun gode sosai, Allah ya ƙara basira, gaskiya mun samu darussa da dama daga Maman Khadija Saudiya. Sai Fa'iza Ahmad a inda take cewa Allah ya saka da alheri zi, Allah ya sa mu yi amfani da abin da muka ji. To amin ya Allah, muna godiya sosai Sister Fa'iza. Sai saƙon Sister Safara'u Yahya Muhammad a inda take cewa masha Allah, muna godiya Antizi, labari ya faɗakar da mu sosai akan al'adun wasu matsala ne, muna godiya sosai, sai mun haɗu a gobe na. Sai Fatiya Usman da take cewa alhamdulillah, alhamdulillah, muna godiya, fatan alheri. Sai Abida Bibi, Abida Bibi inda take cewa masha Allah abokin hira, mun gode sosai, Allah ya saka miki da alheri. Rayyanatu Fanda ta ce thank you my sister. Ramatu Abdullahi ta ce masha Allah, muna godiya sosai abokin hira, Allah ya saka da alheri. Sai saƙon Mama Aminatu TV inda take cewa masha Allah, muna godiya, Allah ya ƙara basira ya baki miji nagari. Amin ya hayyu ya qayyumu, muna godiya Maman Aminatu. Sai saƙon IFF GGF inda take cewa masha Allah, godiya muke sosai, da fatan za a kawo mana ci gaban zawarcin Halima. A inda abokiyar hira ta bata amsa da cewa insha Allah, ma'ana za a kawo ci gaban kenan da yardan Allah. To muna godiya sosai. Sai Zulfa'u Muhammad ta ce masha Allah, sai kuma SD SD wato Hauwa Saudiya ta ce masha Allah, muna godiya. Redmi Oma aka ce masha Allah, me yasa ba a kawo mana gobe na ba? To ku yi haƙuri, insha Allah gobe na, labarin gobe na insha Allah yana tafe kusa kusa nan gare ku insha Allah. Ku dai ku ci gaba da bibiyan wannan tasha tamu ta Zamrush TV. Sai saƙon Hafiza Dauda inda take cewa mun gode sosai. Sai saƙon kuma Binta Binta Bibi ta ce Allah sarki kai, ta saka kuka. To Sister Binta, ya haƙuri, ya haƙuri, kin ji kakki kuka, ya haƙuri. Wallahi Jiniyo ya tafi, ga kuma ita ma Izzatu dai ai yanzu kan ta sadu da ai. Allah da ya ji kan musulmai, sannu. Sai saƙon Munira Inyas a inda take cewa alhamdulillah, masha Allah.
Muna godiya sosai, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya saka miki da alheri, Allah ya sa ku gama lafiya. Gaskiya mun ɗauki darasi sosai. Masha Allah, Izzatu kin kyan kai. Allah ya ƙara shirya mu, Jiniyo kuma Allah ya ji kansa. To amin, Sister Munira, amin amin. Sai saƙon Muhammad a inda yake cewa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. To muna godiya, Malam Muhammad. Sai Dahuru Fillo inda yake cewa alhamdulillah, Allah ya samu dace. Amin bandirawo, amina Usifa. Sai kuma saƙon Ummi Salim ta ce masha Allah, mun gode sosai. Sai saƙon Zainab Suma'ila ta ce masha Allah, fantastic. To masha Allah, thank you, thank you. Sai saƙon Habiba Haruna Wasai ta ce alhamdulillah, masha Allah. Fati Aziz ta ce masha Allah, mun gode sosai. Lisa Muhammad ta ce masha Allah. Gaskiya dai wani abun da ba a cewa komai sai dai fahim ɗin kam. Sai Muna Abbas ta ce Allah ya ji kan Jiniyo da rahama, Allah ya sa aljanna ne makomansa, Allah ya sa ƙarshen wahalansa kenan. Amin. To amin, Sister Muna, amin. Sai saƙon Fatim Musti ta ce masha Allah, alhamdulillah, Allah ya ƙara lafiya. Amadu Amadu aka ce masha Allah, sauran larabcin ma haɗu a gaba. Muna godiya. Sakina Salisu ta ce masha Allah. Labarin kamar kar ya ƙare, ya yi daɗi kuma ga darasi wallahi. Wannan gaskiya ne, Sister Sakina Salisu, muna godiya sosai. Sai Rayyanu Rayyanu aka ce masha Allah, Khadija Hajir aka ce masha Allah, Allah ya ƙara basira. Sai wannan saƙon nan ma dai aka ce masha Allah, to babu dai suna, ina jin oke sunan Hauwa ne, Hauwa. To muna godiya, Sister Hauwa. Sai Hamisu Taugamani aka ce masha Allah. Sa'adatu Shu'aibu aka ce masha Allah, mun gode sosai abokiyan hira, Allah ya ƙara basira. Littafin ya mun daɗi sosai. To masha Allah, haka muke so ai muna ɗaura littafin ya muku daɗi, ya muku daɗi sosai, irin ya bada onga ɗin nan. Wallahi haka muke so. Allah kuma ya sa ɗauki darussan da suke ciki. Sai wannan kuma saƙon ya fito ne daga Aisha Usman ta ce Allah sarki Izzatu, an tuba, mutuwa ta sa imani. Wallahi ko mai suna mutuwa ta sa imani. To amma fa wasu fa suna da taurin zuciya, wallahi ko ba su ce ta mutu Allah ba su rusuna. Sai Maryam ta Rasulu ta ce masha Allah. Sai kuma Aisha Umar ita ma ta ce Allah ya ƙara hazaƙa. Sai saƙon Fatimata Laminu ta ce welcome. To thank you, Sister Fatima, thank you, thank you. Sai saƙon Furairatu Usman ta ce assalamu alaikum, masha Allah abokin hira, labari yayi. Mata mu yi koyi da Zuhura, musamman taimakon miji idan bashi da shi. Mata mu kula sosai, mun gode sosai, Allah ya ƙara basira abokiyan hira. To wannan gaskiya ne, Sister Furairatu, ana samun wannan dai karanci na taimakekeniya tsakanin ma'aurata. Wasu matan gaskiya in dai nasu ne nasu ne gaskiya, duk da dai wasu mazan ma fa ba baya ba wallahi, kina taimako yayi ne yayi ne dai wani dai sai ya ga cewa to ai tunda za ki iya ma taimaka kawai je ki karata. Wani kuma wallahi kina taimaka masa wallahi sai ya ji ya ƙara sanki, a san cewa kina tausaya masa, amma fa wani fa to sai dai kawai da ke ana so in za ka yi ka yi ne domin Allah. In ka yi to shi Allah shi zai baka lada kuma zai iya sake ninninka maka ma fiye da wanda kake da shi a baya. Sannan ko banza ko yaya ma dai akwai dai 'ya'ya a tsakani da kuma dai sauransu. To Allah dai ya samu dace, Allah kuma ya bamu yanda za mu yi ƙara zanar da mu lafiya. Sai saƙon Rahila Rahila Bashir ta ce masha Allah, muna godiya sosai, Allah ya ƙara basira da ɗaukaka. MDD1 aka ce masha Allah. Muna godiya sosai abokiyan fira daga Sadiya ‘yan Fasali Maman Waziri. To masha Allah, Sister Sadiya, mu ma muna godiya. Sai saƙon Esa Esa aka ce Allah sarki rayuwa kenan. Allah ya baku zaman lafiya ya ƙara haɗa kawunanku kuma Allah ya ƙara tsare mu daga bin al'adun wasu. Jinjina ta musamman da fatan alheri ga marubuciyar wannan labarin da mai karantawa, sannu da ƙoƙari, Allah ya haɗa mu a labari na gaba. To amin ya Allah, muna godiya. Sai saƙo na gaba wanda ya fito daga Aisha Zakari inda take cewa salam my aunty, ina miki fatan alkhairi, gaskiya wannan labari yayi daɗi. Allah ya raba mu da koyi da al'adun wasu da ba tamu ba. Sai Jamila M Idris ta ce masha Allah, godiya mai tarin yawa abokiyan hira, Allah ya ƙara basira ya ƙaro dumbin masoya. Amin dan nabiyar rahmatu, muna godiya Sister Jamila. Sai saƙon Fatima Badamasi Mada ta ce alhamdulillah. Latifa Ahmad ta ce alhamdulillah. Walida Niyas ta ce masha Allah. Labari yayi daɗi sosai, Allah ya ƙara basira, mun gode. AABB aka ce Allah ya saka da alheri. Idris M Giwa aka ce masha Allah abokiyan hira. Habiba Amin Muhammad ta ce muna godiya sosai, Allah ya biya. Nana Khadija TV ta ce masha Allah da kyau. MD Mursa aka yi jinjina da hannu. Sai saƙon Abida Abida aka ce alhamdulillah.
Sai wannan saƙon aka saka, masha Allah, Allah ya ƙara basira, daga Baraka Aminiyar Hayat Makka Mai Gammo. To muna godiya. Sai sako na gaba wanda ya fito daga Rabi'atu Alfulati. Ina jin na faɗi sunan daidai ko? Inda take cewa muna godiya Antizi, alhamdulillah. Sai saƙon Baban Ikram a inda yake cewa to alhamdulillah yar baba, sane da ƙoƙari, muna godiya 100%. Wannan littafi ya karantar da mu abubuwa masu yawa, ga kaɗan daga cikinsu. Na farko shine mahaƙurci mawadaci, na biyu son zuciya ɓacin zuciya. ‘Ya'ya ni'ima ne, ɗan adam ba abin wulaƙantawa ba ne ba, abin da kwanciyar hankali bai baka ba, to barin ƙarasa, rashinsa ba zai baka ba. Sai ya ƙara da cewa Allah ya sa mu dace. A nan sai abokin hira ta bashi amsa da cewa wannan gaskiya ne Baban Ikram, Allah ya sa mu dace. To amin ya Allah, muna godiya sosai Baban Ikram. Mai sakonmu ta gaba ita ce Firdausi Daura Momi, inda take cewa abokin hira, Allah ya ƙara lafiya ke da marubuciya, Allah ya muku albarka. Amin, muna godiya Sister Firdausi. Sai mai sako na gaba inda take cewa kai masha Allah, godiya muke, Allah ya ƙara lafiya da basira abokin hira. Wannan saƙon ya fito ne daga 4422 4423. To muna godiya sosai. Sai saƙon Habiba Muhammad ne take cewa masha Allah tabarakallah, Allah ya ƙara basira. Sai Salwa maman Ummul Khairi Tayif inda take cewa masha Allah, sai da safe. Sai saƙon shaidar fulɓe aka ce alhamdulillah ya yi kyau. Hafsa Hafsa ta ce to masha Allah, labari ya kawo ƙarshe, abokiyan hiranmu muna tare da ke insha Allah. Sai Nusaiba Nusash ta ce muna nan muna jiran ci gaban gobe na. Hauwa Sarki ta ce amin amin abokiyan hira. Mun gode ƙwarai da nishaɗantarwa da kuma faɗakarwa da kuke mana, muna godiya madalla, Allah ya ƙara lafiya da basira, amin. Sai PPPP aka ce masha Allah takwarata, fatan alheri. Wato dai sunan dai in na fahimta asali Zainab ne, to muna godiya Malama Zainab. Mai saƙonmu na gaba ta ce Assalamu alaikum abokiyan hira, mun gode, Allah ya ƙara basira, daga maman Ammuna aminiyar Hujra Rijiyar Lemo ɗan Rimi. To muna godiya maman Amura. Sai kuma saƙonmu na gaba wanda ya fito daga Jojo aka ce gaskiya haka ne zancenki abokiyan hira. To muna godiya sosai. Sai mai saƙonmu na gaba mai suna Wasila Ahmed Darazo Kamila inda take cewa Assalamu alaikum Antizi, ina muku fatan alheri ke da marubuciya. Gaskiya a da ina sha'awar family planning, amma a yanzu jikina ya yi sanyi, na ɗau darasi. Allah ya sa mu amfana da wannan darasi, Allah ya ganar da mu hanya madaidaiciya. Daga Wasila Ahmad Darazo, Jarradiya Riyadh. To masha Allah, muna godiya Sista Wasila, Allah kuma ya sa mu dace. Mai wannan saƙon ta ce godiya mai tarin yawa abokiyan hira. Na ga saƙonki, na gode sosai, kuma don Allah a bani shawara yadda zan zauna lafiya da mijina da zan aura da kuma abokiyar zamana, please, don Allah shawara nake nema. A nan sai abokiyan hira ta bata amsa da cewa babban shawara ita ce ki riƙe Allah da manzon shi, ki yi haƙuri sannan ki yi biyayya ga mijinki. To, ni ma dai abin da zan faɗa miki kenan, kuma kowa ma zan ce abin da zai faɗa miki kenan, saboda wannan shine babban abin da zaki riƙe ya amfane ki a zamantakewar aurenki, ki kuma samu riba duniyarki da lahiranki insha Allah. Muna miki fatan alheri, Allah ya sa a yi auren a sa'a, ya ba ku zaman lafiya da kuma zuri'a ɗaya ba, ya kauda duk wata fitina, ba ma ke kaɗai ba, ga duk wanda suke da niyan aure kusa nan ko a nan gaba, Allah ya ba da zaman lafiya da kuma zuri'a ɗaya ba, ya sa ya sa'a. Mun gode. Muna Abbas ta ce Junior har da roƙon Zuhura ta goya shi. Wallahi ni ma lokacin da ta roƙi ta goya shi na ce anya yaron nan ba mutuwa zai yi ba kuwa, sai kuma na ji an ce ya sauke numfashi, na ce to fa, can kuma ma ya tafi, na ce to Allah ya ji kan Junior, Allah ya sa mu cika da imani. Aisha Waye Abubakar ta ce kash, to kash na labarin ya ƙare, baki so ya ƙare ba, kash na Jiniyo ya mutu ne. To abubuwan jimamin ga sanan dai kala kala. To muna godiya Sister Aishatu. Sai Maryam Muhammad Ammani ta ce muna godiya sosai. Mai sakonmu ta ƙarshe ita ce mai suna Zainab Ibrahim inda take cewa mun gode mai suna. To masha Allah, mai suna ma tana godiya, muna godiya sosai fans na wannan channel ɗin na Zamrush TV. Duka-duka a nan na kawo ƙarshen karanta wa'innan saƙonnin naku ko masu sauraronmu, sai kuma a kashi na gaba, ko in ce a wani littafi na gaba da abokin hira za ta kammala insha Allahu, za ku sake jin mu da kuma wasu sabbin ra'ayoyin naku ko in ce saƙonnin naku insha Allah. To a nan zan dakata. A'a, sista ɗan tsaya tukunna. Na ganki a Zamrush TV amma kuma ban ganki a Abokiyan Hira TV ba. Ko kin san da cewa tun daga can gurin muka garzayo muka ƙara tahowa Zamrush TV?
Ki koma can channel na Abokiyan Hira, ki yi searching Abokiyan Hira a YouTube, ki je can ma ki subscribing. Ko kun san me yasa nake faɗa muku haka? Sai kun je za ku ba wa idon ku mamaki, za ku sha sauraron labarai masu faɗakarwa da ƙayatarwa da nishaɗantarwa, kai har da barkwanci. Ga kaɗan daga ciki, ko kuma ice bari lissafa muku su ku ji. A cikin littattafan da za ku tarar a can akwai Cuta Ta Ɗau Cuta complete, wato wanda aka kammala shi baki ɗaya, ba ku buƙatan sai kun jira gobe a ɗaura ci gabansa. Bayan shi akwai Musayar Zuciya, shi ma complete ne, an sake shi a can. Akwai Sake, shi ma complete ne, in dai kika fara sauraro har sai kin je har ƙarshe ba tare da kin tsaya ba. Bayan shi akwai Ƙadangarun Bariki, ho ho ho, je ki saurara ki sha labari. Akwai Abu a Duhu wanda shi ma yake nan complete a can channel ɗin. Sannan akwai littafin Tarayya, shi ma complete. Wannan labarin sai kin yi hawaye. Akwai labarin Rai Biyu, littafin Rai Biyu wanda Abokin Hira ta karanta a wancan channel ɗin, je ki saurara. Akwai Taura Biyu, shi ma complete. Akwai Maƙwabtaka. Je dai ku sha sauraro. Bayan wannan kuma akwai Hauwa, wanda ya haɗa Hauwa da kuma Hauwa, shi ma ku je ku saurare shi ku ji labari ya aka haɗa Hauwa guda biyu a littafi guda ɗaya. Bayan shi akwai littafi mai suna Babban Goro. Kai, wannan channel ɗin yana ƙunshe da manya-manyan littattafai da duk wani abokin hira ko abokin da zai so ya saurari wani labari da zai faɗakar da shi, nishaɗantar da shi, zai same shi a wancan channel ɗin. Muna godiya da lokacin ku, likes ɗinku da comments naku. Haka nan kada ku manta, wanda ba ku yi riga kun yi subscribing ba, ku danna subscribing na wannan channel na Zamrush TV, sannan ku je ku danna na Abokiyar Hira kamar yadda na faɗa muku a baya. Muna godiya sosai, muna muku fatan alkhairi a duk inda kuke. Allah ya biya mana bukatunmu na alheri. Sai mun haɗu a ra'ayoyin masu sauraro na littafi na gaba da za a karanta kuma a ƙare shi da yardan Allah. Muna godiya sosai, ku huta gajiya.
To masha Allah, an gaishe da Maman Mufida. Ɗaukacin masu saurare suna miƙa dubbin godiya gare ki da karanta wannan comment. Mun gode ƙwarai, Allah ya bar zumunci. Ga masu jiran labarin gobe na, insha Allahu da shi za mu ɗora. Ina sa rai gobe ma in Allah ya sa abubuwa ba su min yawa ba. Sannan kada ku manta, ku garzaya Ash Multimedia, ku yi subscribing kuma ku danna ƙararrawa don samun daɗaɗɗen labaran Maman Mufida. Mun gode muku da jimirin saurare.